Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lokacin da Sarki Malhat ya zo nan a zancensa, sai na ji kamar an doki kaina da guduma. Ya ma za a yi a ce na nemi auren Shumailat, budurwar da na ɗauke ta a raina tamkar ƙanwata ta jini? Duk da na san cewa tsakana da ita bai wuce tazarar shekara 10 ba, amma sai nake tunanin cewa na yi mata tsufa. Kai, ni a tunanina ma kamar cin amana ne yau mutanen gari su ji cewa ni ne zan auri Gimbiya Shumailat. Ni dai ban san sa'ad da na fashe da kuka ba, ina cewa da Sarki Malhat, ya kai abokina, ka yi mini shigar gaggawa, ka sani cewa ban taɓa yi maka gardama ba bisa dukkanin kowane irin umarni da kake bani. Amma me yasa baka shawarce ni ba akan wannan kafin ka bani umarnin? Ji wannan batu, sai Sarki Malhat ya murtuƙe fuska ya ce, ai babu buƙatar shawara bisa wannan al'amari, domin idan baka manta ba, tun muna yara ne maka alƙawarin cewa ni ne zan zaɓa maka matar da zaka auren. Haka ne ko ba haka bane? Kawai sai na share hawan idona na ce, haka ne abokina. Sarki Malhat ya ce, to daga yau har izuwa ranar da mutuwa za ta raba mu, ni ne mai zaɓa maka matar aure. Donan furci nake maka salama, sai ka tashi ka tafi kuma ka saurari shelar da za a yi a gari gobe. Cikin sanyin jiki na miƙe tsaye na tafi zuwa gidana. A wani rana dai yadda na ga rana haka na ga dare, domin na kasa barci saboda tunani. Babban abin da ya fi damuna shine da wani ido zan dubi Gimbiya Shumailat idan ta ganna a cikin masu neman aurenta. Tabbas a sanan ne kunyar duniya za ta kama ni. Da duk udukun safiya na ji masu shela sun cika gari suna cewa sarki na neman dukkanin masoyan ‘yar uwarsa Gimbiya Shumailat da su halara a fada nan da kwana 40. Lallai duk mai son ta da aure ya amsa wannan kira. Aikwa nan da nan labari ya bazu a ko'ina, birni da ƙauye. Daga nan kuma sai ƙasashen da ke makwabtaka suka sami labari. Tun kafin cikar kwana 40 ɗin ne birnin Hindu ya cika da baƙin samari, 'ya'yan attajirai da 'ya'yan sarakai da 'ya'yan bokaye, har ya zama na cewa babu inda mutum zai kwanta ya wala. Da kwanaki 40 suka cika kuwa, tun kafin gari ya waye, fada ta cika makil da jama'a, maza da mata a ko'ina ka duba sai dai ka ga kawunan bil'adama babu masakar tsinke. Sai bayan gari ya waye sosai, rana ta fito, sannan Sarki Malhat ya fito daga cikin gidan sarautar tare da fadawansa kaf da kuma ƙanwarsa Gimbiya Shumailat. Tana tafi kuyangi na take mata baya. A ƙa'ida duk sa da sarki zai fito fada koyaushe ina biye da shi a hannun dama, amma abin mamaki a wannan rana sai jama'a suka ga babu sarkin yaƙi a hannun daman sarki. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, kuma ya dugunzuma hankalin jama'ar birnin Hindu. Suka fara tunanin cewa lafiya kuwa? Abin da zai ƙara wa mutum mamaki shine ko kaɗan babu wata damuwa a fuskar sarki bisa rashi na a kusa da shi. Asali ma yau ce ranar da ya fi murna da farin ciki fiye da kowace rana a duk sa'ad da zai shigo fada, domin saboda murna ma ya kasa rufe bakinsa sai murmushi yake ta yi. Bayan sarki da fadawansa sun tsaya bisa wani gini mai tudu gaban miliyoyin jama'a, sai aka yi tsaye tamkar mutuwa ta gifta. Sarki Malhat ya gaisuwa ga jama'arsa, sannan ya fara bayani yana mai cewa, ya ku jama'ar birnin Hindu, ku yi sani cewa yau ce ranar da tafi kowace rana a rayuwata farin ciki, domin a yau ne nake sa ran gabatowar auren 'yar uwata Shumailat. Haka kuma yau ce ranar da tafi kowace rana baƙin ciki a gare ni, domin a yau ne zan rabu da wasu mutane guda biyu waɗanda su ne mafi soyuwa a zuciyata. Wataƙila daga wannan rana ba zan sake saduwa da su ba, wataƙila kuma na sake saduwa da su. Nan take Sarki Malhat ya yi wa jama'a bayanin ƙa'idojin 'yar uwarsa Shumailat akan manema aurenta, har da batun tafiyar da ta shirya wa kanta ita da masoyan nata ya zuwa dajin Ruhil Shad don ɗauko zoben aure a taskar masoya.
Ko da jama'a suka ji wannan batu, sai fadar gaba ɗaya ta hargitse da hayaniya. Wasu suka ce ai babu mahaukacin da zai sai da rayuwarsa ya tafi dajin Ruhul Shahad saboda soyayya, don daji ne inda ake ɗanawa mazaje tarkon mutuwa. Wasu kuma sai suka ce ai kuwa an shirya wannan al'amari ne don kawai a fake da guzuma a harbi karsana, wato ba son aurar da Gimbiya Shumailat. Lokacin da Sarki Malhat ya ji fadar ta cika da hayaniya, sai ɗaga hannunsa guda sama, nan take aka sake yin tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sarki Malhat ya yi gyaran murya ya ce, yanzu ina son duk ɗa namijin da ya yarda da kansa kuma ya tabbatar da cewar soyayyar da yake yi wa ƙanwata Gimbiya Shumailat ta gaskiya ce, to ya fito nan tsakiyar fili gabana da amincewar zai yi wannan tafiya zuwa dajin Ruhil Shahad. Ko da faɗin hakan, sai gaba ɗayan samarin suka kama duru-duru suna kallon juna suna noke-noke. Har tsawon daƙiƙa 120 ba a samu wanda ya fito tsakiyar fili ba. Ba zato ba tsammani sai aka ga sarkin yaƙi Kumar ya keto ta cikin jama'a. Ana ta buɗe masa hanya har ya zo gaban sarki ya tsaya. Kawai sai rusuna ya gaida sarki ce, na gabata gare ka ya shugabana, ina mai tabbatar maka da cewa ni masoyin Gimbiya Shumailat ne na ƙwarai, kuma na sallama rayuwata don yin wannan tafiya zuwa dajin Ruhil Shahad. Ko da wannan batu, sai fadar ta sake hautsinewa da shewa da tafi da kuma jinjina. Al'amarin Gimbiya Shumailat kuwa, ko da ta ji sarkin yaƙi Kumar ya yi wannan furci gaban miliyoyin jama'a, sai ta cika da tsananin mamaki da kuma tsananin farin ciki, tana mai cewa a ranta, ashe dama wanda na daɗe ina bege a zuciyata shi ma haka yake bege na. Hakika inda na san haka ne da ban shirya wannan tafiya ba. Kai cona, babu yadda zan yi, dole ne a yi wannan tafiya tun da duniya ta san da ita. Sarki Malat ya sake ɗaga hannu sama a karo na biyu, aka yi shiru. Kawai sai ya shiga yi wa Kumar kirari cewa, ga gwanina ya fito, ina gwanin wani, ga fadirkar birnin Hindu, dodon maza kuma fasa taro, ga sa gudu maganin ƙi gudu. Haka dai Sarki Malat ya yi ta koda Kumar har ya zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya shiru ya zuba wa jama'a idanu. Kwatsam sai aka ga wani shirgegen mutum bisa doki mai tsananin kwarjini ya ratso ta cikin jama'a. Bisa dole aka buɗe masa hanya, ya iso tsakiyar filin fadar, ya ja linzamin dokinsa dab da sarki, sannan ya risina ya kwashi gaisuwa ya ce, ni ne Karfuza bin Kimlas, ni ne babban ɗa ga sarki Kimlas na birnin Kisra, kuma na zo wannan birnin naku ne mai daraja domin neman auren Gimbiya Shumailat. Don haka ni ma a shirye nake da yin wannan tafiya zuwa dajin Ruhil Shahad. Ko da gama wannan jawabi sai aka fara kallon kallo tsakanin Karfuza da sarkin yaƙi Kumar. Kowannensu ya sha jinin jikinsa, ya san cewa ya gamu da gwarzo kamar sa. Sarki Malat kuwa da Gimbiya Shumailat da jarumi El Najib kuwa sai hankalinsu ya dugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya. Su ko sauran masu neman auren Shumailat, ko da suka ga mutum biyu sun siyar da ransu don yin wani tafiya, sai da yawa daga cikinsu suka shigo tsakiyar filin suka ce su ma sun sayar da rayukansu don yin wannan tafiya. Sada sarkin yaƙi ya zo daidai nan a labarinsa, sai suka ga wani narkeken aljani ya zo gare su. Da zuwa sai ya buɗe ƙofar kurkuku da suke ciki, ya jeho musu wata farar tasa a matsayin abincinsu. Aljanin ya mai da ƙofar ya rufe. A lokaci guda Kumar, Gulzar da Manisha suka leka cikin tasar domin ganin irin abincin. Sai suka ga babu komai a ciki face idanu da kunnuwan 'yan uwansu bil'adama. To masu sauraro, shin su sarkin yaƙi Kumar za su kuɓuta daga cikin wannan kurkuku na Sijinil Maut? Yaya tafiyar su Gimbiya Shumailat za ta kasance zuwa dajin Ruhil Shahad? Waye zai ga bayan wani tsakanin Sarauniya Badura da Gimbiya Manisha? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a Tarkon Mutuwa littafi na biyu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Tarkon Mutuwa littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari nan ba da daɗewa ba. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin Samun waɗansu littattafan. Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.